Wani sakamako da Maitre Issaka Souna, wanda shine jagoran CENI na ƙasar Nijar, wanda ya tsara zaɓe na cigaban ƙasa, wanda kuma aka yi na 'yan majalisu na ƙasa, har ma an kai ga yanzu na ƙasashen waje, ƙasa 15 wadda ke karɓa wato 'yan Nijar, al'ummar Nijar mazauna ƙasashen waje. Wato za ku ji wato mutum 227,289 ne suka yi arrolama, 'yan Nijar mazauna ƙasa 15. A cikinsu wato wanda Maitre Issaka Souna ya bayyana a jiya, an ce akwai wato cikin ƙasa 15 kin an samu mutum 2,818 ƙasar Algeria, wato an samu mutum wato 28,972 ƙasar Benin, an samu mutum 2,005 ƙasar Burkina Faso, an samu mutum 9,210 wato da 280 da goma sha huɗu ƙasar Kamaru. Ƙasar Cote d'Ivoire an samu mutum 62,709. An samu a Ghana mutum 37,000 wato da biyu. Ƙasar Mali an samu mutum 1,705. Ƙasar Morocco an samu mutum 671. Ƙasar Najeriya an samu mutum 37,535. Ƙasar Senegal an samu mutum 3,984. Ƙasar Chadi an samu mutum 970. Ƙasar Togo an samu mutum 35,599. Ƙasar Belgium an samu mutum 634. Ƙasar Faransa an samu dubu guda da ɗari tara da ɗari uku da tamanin da goma sha huɗu. Ƙasar Amerika an samu mutum ɗari tara da wato tamanin da goma sha shida. Shine sakamakon 'yan Nijar wanda suka yi aralama a ƙasashen waje. Abin da ya jawo hankali, za mu ga ƙasar Togo an samu 35,000, ƙasar Ghana an samu 37,000, ƙasar Najeriya an samu 37,000, sai dai ƙasar kamar duk kirarin da ake wato 9,000 da aka samu. A nan ake ganin ba a yi ƙoƙari ba, mutane gaskiya ba su fito suka yi aralama ba. Mun san ko kamar tana kumshe da dubu dubunnan mutane wanda sakamakon na adadin su ya yi haka. Dai muke ganin ƙasar Togo da aka samu 35,000 sun yi ƙoƙari, da Ghana 37,000, su da Najeriya kafaɗa da kafaɗa kenan.